Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana masu albarka da muka saba haɗuwa da ku ta wannan tasha mai albarka, bayan sallamar musulunci da ta gabata da kuma fatan Allah ya sa dai kuna amfana da darussa da muke muku, musamman kuma kan azumi mai albarka. Lallai topic ɗinmu azumi, hakikaninsa, hukunce-hukuncensa da kuma abubuwan da suke lalata shi. Mun yi bayani akan azumi da hakikaninsa, mun ambaci da dama daga cikin hukunce-hukuncensa, mun ambaci kuma abubuwan da suke lalata shi. Yanzu mun ɗauki mas'ala ne na kwanaki 10n ƙarshen azumi wadda ake kiransu al'ashurul akhir min Ramadan, waɗanda kwanaki ne masu falala da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wadda kuma mun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ƙara zagewa, ya ƙara shiri, ya ƙara jajircewa wajen yawaita bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda ya kasance kan raya dukkan darensa ta hanyar yin sallah da karatun Alƙur'ani da nau'ukan zikiri da sahur. A taƙaice daren gaba ɗaya yake raya shi daga 10 ɗin nan na ƙarshen Ramadan har ƙarshen Ramadan ɗin, wato tun daga 21 har wata ya ƙare. Wannan shine ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai lamarin bai ma tsaya a nan ba, yakan mata shi iyalansa irin garaɓasar da shi yake samu a waɗannan kwanakin su ma don su mori haka ɗin. Shi yasa malamai suka ce mimma yadullu ala fadilati al-ashr min hadhihi al-ahadith أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يوقظ أهله فيه للصلاة والذكر حرصا على اغتنام هذه الليالي المباركة بما هي جديرة به من العبادة. Hadisai da suke nuna annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya jitahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi, da kuma irin hadisin da ke cewa kana annabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al ashr shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahla, da irin hadisin da yake cewa kana yakhlitu al 20 bi salatin wa nawm fa idza kana al ashr shammara wa shadda al mi'zar. Hadisai da suke nuna da yakan yi bauta ta musamman kuma ya tashi iyalinsa, yana daga cikin abin da ke nuna falalan waɗannan darare guda 10 ɗin, wato na ƙarshen Ramadan. Abin da ke nuna falalansu shine annabi sallallahu alaihi ya kasance yakan tayar da iyalansa gaba ɗayansu a cikin waɗannan dararen don me? Hirsan ala bi hadhihi al-layali mubaraka, fatan a dace da alherorin da ake samu a cikin waɗannan darare masu albarka, ta hanyar a tsaya a bautawa Allah, saboda waɗannan darare guda 10 ɗin kamar fa dama ce da ta samu mutum a rayuwa. Ta iya yiwuwa kamar yadda Allah ya sa waɗannan kwanaki 10 Ramadan ɗin suka riske ka, ta iya yiwuwa baɗi ma ta zo kana dare, ta iya yiwuwa baɗin ta zo alhali kai kuma kana cikin kabarinka. Kaga kenan fursatul umr, innaha la fursatul umr wa ganimatun, kai ganima ce ma ga wadda Allah ya datar da shi. Don haka la yanbaghi lil mu'mini al-aqil, mumini mai hankali, an yufawwita hadhihi al-fursata ath-thaminata ala nafsihi, bai dace ya sarayar ya rasar da wannan dama mai tsoka wa kansa ba, shi da ma iyalansa. Ka tashi ka tayar da iyalanka, saboda me? Waɗannan darare guda 10 fama hiya illa layalin ma'duda, rubbama yudriku al-insan fiha nafaha min nafahatil maula fatakunu sa'adatan lahu fi dunya wal akhirah. A cikin 'yan kwanaki guda 10 takaitattun nan ka iya dacewa wata busa, wata fura, wata rahama daga cikin rahamomin Allah zai iya yiwa ta game da kai, sai ya zama dalilin tsiranka a duniya da lahira. Wallahi wa innahu lamin al-hirmani al-azim wal khasarati al-fadiha, asara ce mai girman gaske. An tara kathiran min al-muslimin, ka samu musulmai da yawa goman ƙarshen Ramadan ya shiga, yumduna hadhihi al-awqati ath-thamina fi ma la yanfa'uhum, lokacin su duk ya tafi ga abin da ba zai amfanar da su ba. Yasharuna mu'zama al-layli fi al-lahwi al-batil, suna ta yin wargi da wasa maras amfani su cinye daren da haka. Lalle wannan asari ne. Fa idza jaa waqtul qiyam, in lokacin tsayuwan dare ya zo, ana ta ƙoƙarin tafiya masallaci la'alla ƙarfe 1 na dare ko wani a makamancin wannan.
Saboda farkon dare suna ta wasa, suna ta wasu abubuwa marasa amfani. Namu an sai su yi bacci, ba za su iya tsayuwan daren nan ba. Wa fawwatu ala anfusihim khairan kathiran, sai su rasar wa kansu alheri mai yawa. La'allahum la yudrikunahu ba'da amihim hadha abadan. Ta yiwu kuma wannan shine ƙarshen rayuwarsu. Kaga lallai wannan ya kai yadda ya kai, ya tumbatsa wajen kasancewarsa babban asara. Wa hadha min tala'ubi shaytan bihim wa makrihi bihim wa saddihi iyyahum an sabilillahi wa ighwa'ihi lahum. Wannan kuma yana daga cikin wasa da shaytan da yake yi da bayin Allah da kwakwalensu, ya musu makirci, ya hana su kuma bin hanyar Allah, da ƙarshe ya batar da su. Ayoyi kuma suna nuna cewa ya ku da kuka imani, kada ku bi wato khutuwat da tsare-tsare da hanyoyi na shaidan. A taƙaice jama'a, mu tsaya a cikin waɗannan kwanaki 10 ƙarshe, mu tayar da iyalanmu su ma su rabauta da alherin da ke cikin kwanaki 10 ƙarshen Ramadan. Su waɗannan kwanaki 10 yana daga cikin abin da Allah ya fifita su akan sauran kwanaki 20 ɗin, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu fiha. Kwanaki 10 suna shiga to annabi sallallahu alaihi wasallam zai keɓe ya je itikafi. Bautar nan da ake kiranta itikafi, wacce maluma suke ce abin da ake nufi da itikafi luzumu shay wa habsun nafsi alaihi. A harshen larabci shine ka lazimci abu. To amma a shari'a luzumul muslimil mumayyizi masjidan li ta'ati Allah azza wa jal. Musulmi mumayyizi, musulmi wanda ya kai ya bambance fari da baki, mumayyizi ya lazimci masallaci daga masallatan Allah domin da'a wa Allah. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance wannan kwanaki 10 na kowane Ramadan ɗinsa yakan shiga ya itikafi, yakan shiga ya itikafi. Wannan kuma yana nuna girman su da cewa wani abu ne da suka yi fice akan sauran kwanaki ɗin. Saboda ko nassoshi da suke bayani akan hukuncin itikafi, shin itikafin nan wajibi ne, shin itikafin nan sunna ne? Malamai suka ce hukuncin itikafi sunna ce, kuma qurbatun, wani abu ne na neman kusanci zuwa ga Allah, ya taqarrabu biha al-abdu ila Allah ta'ala li qawlihi azza wa jalla an tahira baytiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Allah yana cewa yayi umarni cewa Annabi Ibrahim da Annabi Ismail su tsarkake ɗakinsa ga mutane masu ɗawafi da mutane masu i'tikafi da kuma masu yin ruku'i da sujjada, sallah kenan. Wato ɗakin Ka'aba Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a tsarkake shi saboda mai yin ɗawafi, mutum ya zo yin ɗawafin umra ko ɗawafin hajji ko ɗawafin nafila, a tsarkake masa ya samu ya yi wannan. Ɗakin Ka'aba an ce a tsarkake shi saboda idan mutum ya zo zai yi itikafi a wajen, zai lazimci masallacin don ya yi ɗa'a wa Allah mai yawa cikin wani lokaci da ya yanke wa kansa, shi ma ya zama yana da dama. Sa'an nan mai sallah ta hanyar ruku'i da sujada shi ma ya samu ya yi sallolinsa a wannan lokacin. Wannan ku ayar tana nuna cewa shi itikafi an shar'anta shi har ga al'umman da suka gabata, saboda Annabi Ibrahim ne da Annabi Ismail suke, Ubangiji yake ce ya umurce su su tsarkake ɗakinsa ga masu ɗawafi da itikafi da kuma masu sallah da ruku'i. To idan kuwa Annabi Ismail da Annabi Ibrahim an umurce su da wannan, kaga an umurce su da kwatankwacin da aka umurci manzonmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi kenan. Wato kenan shari'a ce da aka shar'anta wa mutanen da suka zo kafin sa, har kuma shi ma aka shar'anta masa shi da al'ummansa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Da kuma faɗin Allah, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, kada ku rungumi mata, kada ku sadu da mata alhalin kuna yin i'tikafi a masallaci. Yana cikin abubuwan da aka hana wa mai itikafi, wato ya abin din matarsa. Kuma maluma Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah. Har Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki ran manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin itikafin kwana 10 ƙarshen Ramadan.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin itikafin kwana 10 ƙarshen Ramadan, hadisi na 2020 a Sahih Bukhari, 1172 a cikin Sahihu Muslim. Kuma malamai sun yi ijma'i cewa yin itikafi ɗin nan mashru'i ne, shari'a ta san da shi, ta shar'anta shi. Kai sun ma yi ijma'in cewa yin sa ɗin sunna ne. Ba zai zama wajibi akan mutum ba sai dai ya wajabta a kansa. Asalinsa sunna ne ga bawa. Kenan dai batun itikafi ya tabbata da ayoyin Alkur'ani, ya tabbata da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata da ijma'in maluma. Akwai hadisi na Abu Sa'id Al-Khudri, shi ma yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam itakafa al-ashr al-awwal min Ramadan, thumma itakafa al-ashr al-awsata, thumma qala: إني أعتكف الأشهر الأول ألتمس هذه الليلة، ثم أعتكف الأشهر الأوسط، ثم أتيت فقيل لي إنها في الأشهر الأواخر، فمن أحب منكم أن يعتكف فليعتكف. حديث مسلم 1167. Yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a da can ko farkon lamari ya yi itikafin kwana 10 farkon Ramadan, sai ya zo kuma daga baya itikafin kwanaki 10 tsakiyar Ramadan, sai ya dawo ya yi itikafin kwana 10 farkon Ramadan, sai ya sake itikafin kwana 10 tsakiyar Ramadan. Ya ce sa'an nan sai mala'ika ya zo min, sai ya ce min lallai Lailatul Qadr tana nan ne a cikin 10 ƙarshen Ramadan. Da ƙarshe kenan aka gaya masa wannan, da a farkon Ramadan da tsakiyar Ramadan, ya sake dawowa farko, sake dawowa tsakiya. To daga ƙarshe sai aka zo ake ce masa ka sani Lailatul Qadr tana nan ne a cikin kwana 10 ƙarshen Ramadan, duk wanda ya so daga cikin ku ya yi itikafi na wannan kwana 10 to ya yi itikafi. Na ambaci hadisin Aisha da ke nuna cewa rayuwarsa gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin itikafin al-ashr al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah azza wa jalla, thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi. Kari shine matansa daga bayan rasuwansa su ba ya zama suna yin itikafi. Da wannan maluma suke cewa da namiji da mace duk yana da damar yin itikafi, wato ya lazimci wani juzu'i, wani rukuni, wani ɓangare na masallaci, ya lazimci wajen ya yi tabauta wa Allah a wajen na kwanakin da ya yanka wa kansa. An sake samuwa daga Aisha ta ce kana Nabi sallallahu ya tafi ya atakifu fi kulli Ramadan 10 ayyam. A kowane Ramadan yakan zaɓi kwana 10 ya yi itikafi. Falamma kana al'am alladhi qubida fihi i'takafa 20 yawman. To a nan kuma sai itikafin kwana 20 shekarar da aka ɗauki ransa sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wani hadisin Bukhari ya ruwaito shi da Abu Dawud da sauransu. Hadisin Anas yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadan falam ya'takif aman falamma kana al-aam al-muqbil i'takafa 20. Ya kasance yakan yi itikafin kwana 10 ƙarshen Ramadan, sai ya zama wata shekara wani uzuri ya hana shi ya itikafi. To da shekaran da aka ɗauki ransa ta zo sai ya yi itikafin kwana 20, wata 10 ƙarshe da 10 tsakiya, 10 tsakiya da 10 ƙarshe. Sai ya zama kenan abin da bai ba na shekarar da ta wuce ya rama shi a 10 tsakiya, sai kuma ya itikafin kwana 10 ƙarshen wata wadda shine itikafin wannan shekara. To yaushe kuma ake shiga itikafi ɗin? Yaushe ake shiga itikafi? In mutum ya so ya yi itikafi yaushe zai shiga? Hadisin Aisha radiyallahu anha ta ce kana nabi sallallahu idza arada an ya'takifa salla al-fajr thumma dakhala mu'takafa. Idan ya zo yayi sallan asuba ran wato 21 ɗin nan, sai ya shiga dan zawiya, dan ɓangaren da a wajen yake so yayi itikafinsa. Daga ce idan mutum ya yi sallan asuba sai ya taho da kayayyakinsa, sai ya je inda yake so ya killace kansa ya tabauta Allah subhanahu wata'ala. Aisha ta ce da ya haka thumma dakhala mu'takafa fasta'dhanathu Aisha fa'adhina laha fadarabat laha khiba'an. Aisha ta nemi izinin sa, ita ma tana so ta zo gefen sa ta sa tantinta ta zama tana ciki.
Ba wai kawai a cikin masallacin kaɗai ba, a cikin masallacin ta kafa tantinta ta zama tana ciki, wani ba zai iya ganin ta ba, ta yi ta sallolinta da dukkan ibadanta a ciki. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam mata izini. Wa sa'alat Hafsatu Aishata, sai Hafsa ita ma ta ce wa Aisha, ya ke Aisha, ki nema min izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ni ma in je in ɗauko tanti na sai in zo in kafa a gefen ki, sai ya zama mu matansa guda biyu da Aisha da Hafsa mun zo itikafi tare da shi a masallaci. Fa fa'alat fa darabat khiba'an, sai Annabi ya mata izini, ita ma sai ta zo ta kafa tantinta a masallaci. Falamma ra'at dhalika Zainab amarat bi khiba. Matarsa ta uku Zainab bintu Jahash da ta ga Aisha da Hafsa kowace ta nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata izini ta zo ta kafa tantinta, kawai ita ma ta zo da tantinta bata ma nemi izinin ba ta kafa. Wa sa'alat Hafsa fa duriba laha, aka yi wato khiba wa Zainab bintu Jahash. Annabi sallallahu alaihi wasallam falamma ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam al-akhbiyata, lokacin da ya ga kowa ya zo ya kafa khiba ɗinsa, ya kafa tantinsa, ga na Aisha, ga na Hafsa, ga na Zainab bintu Jahash. Qala ma hadha, me ya faru na ga duk an kakkawo tanti a masallaci? Qalu bina'u Aisha wa Hafsa wa Zainab, ɗakin Aisha ne, ɗakin Hafsa da ɗakin Zainab. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa albirra aradna bi hadha, shin matan nan tsakani da Allah biyayya wa Allah suka nufa da haka, ko wani abu ne kishi ya shiga? Inzi'uha, kowa ta cire tantinta ta koma gidanta. Fala araha, karin sake ganin. Fanuzi'at, sai aka ciccire wannan tantin kowa, kowa ya ta koma gida. Wa taraka al-i'tikafa fi ramadana hatta i'takafa fil ashr al-awwal min Shawwal. Sai ya zama wannan Ramadan din ya bar itikafi, sai ya zama ya zaɓi kwana 10 Shawwal na farko sai ya itikafi a cikinsu. Taƙaice aka fasa itikafin shi da su kenan gaba ɗaya, kamar yadda hadisin Imam Bukhari 1940, Imam Muslim 1144 ya nuna. Taƙaice waɗannan da duka hadisai ne da suke bayani akan itikafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko itikafin sahabbansa. To kuma mun ji menene maqsudin itikafi. Al-maqsudu bil i'tikaf inqita'ul insan anin nas, shine mutum ya yanke alakarsa da mutane. Liyatafarraga li ta'ati llahi fi masjidin min masajidihi, a aje waya gefe guda, a bar alaka da mutane, a zo a shagalta da biyayya wa Allah a cikin ɗaya daga cikin masallatan Allah. Talaban li fadlihi wa thawabihi wa idraki Lailatul Qadr, ana neman falalan Allah, ana neman ladan Allah, ana neman a dace da daren Lailatul Qadr. Shi yasa wannan yasa malamai suke ce tunda wannan shine manufan, yanbaghi lil mu'takifi an yashtaghila bizikri wal qira'ati was salati wal ibada. Abin da ya dace mai itikafi ya shagalta da zikirin Allah, shagalta da karatun Alqur'ani, ya shagalta da sallah, ya shagalta da bauta wa Allah. Wa an yajtaniba yatajannaba ma la ya'nihi min hadisi duniya, duk wani taɗin duniya ko ɗaukan waya da wasa da ita, duk ya nisanci wannan, ya shagalta da bauta. Wala ba'sa an yatahaddasa qalilan, ba laifi in zai dan yi magana gurgurdan buƙata, ya dan daga waya yayi ko kuma yi da wanda ke gefensa, bi hadithin mubahin ma'a ahlihi, ko iyalinsa ta zo masallaci ta kawo masa abinci, sai dan yi taɗi da ita kaɗan, sai raka ta ta koma gida, shikenan. Aw ghairihim li maslaha. Me yasa aka ce ba laifi ai hakan? Li hadisi Safiyata Ummul mu'minina radiyallahu anha qalat, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam mu'takifan, wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo itikafin sa, fa ataituhu, sai na zo masa masallaci, azuruhu laylan, da daddare na kawo masa ziyara, fa haddathtuhu, sai na yi hira da shi, thumma qumtu li anqalib, sai na tashi domin in juya in tafi ɗaki na, in tafi gidana, ai li ansarifa ila baiti. Fa qama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi tare da ni ya raka ni. A nan ne ma ya hangi wasu sahabbansa sun gan shi shi da wannan matar, sai ya ji tsoron kar shaiɗan ya shiga zuciyarsu ya raya musu cewa wata ce daga cikin mata. Sai yake cewa ala su waɗannan bayan Allah da suka gan shi sai suka ƙara sauri suka yi nisa, sai ya kira su ya ce ala risli kuma, wato ku takaita tafiyan ku, ku zo, ku zo, innaha Safiya, ba kowa bace, mata ta ce Safiya.
Sai suke cewa ya Rasulullahi, ba zargin ka za mu. Sai ya ce a'a, na ji tsoron kada shaidan ya zagaya jikinku, saboda shaidan yana abin ɗin ɗan adam kamar yadda jini ke gudana a jikinsa. A taƙaice, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raka matarsa har tana ƙoƙarin fita daga masallacin domin ta koma gidanta. Wannan ya nuna cewa ya halatta in an zo hira ɗan kaɗan mai ma'ana wacce ba matsala a cikinta ga mai itikafi ya ɗan yi hira ɗin, sannan ya raka wannan mutumin ya kuma shagalta da bautansa bayan haka. Jama'a, mu sani itikafi yana da sharuɗa. Sharuɗan itikafi, ibada ce mai sharuɗa da ba za ta inganta ba sai an yi ta da wannan sharuɗan nata. Na farko, mai itikafin ya zama musulmi ne mumayyizi. Ba dole sai ya zama mai hankali, aya sai ya zama baligi shekarunsa 10 sha kaza ko a'a, matuƙar wannan bawan Allah ya zama mumayyiz, ya zama musulmi, ya zama aqil, mutum ne mai hankali, mutum ne musulmi, mutum ne da yana ware fari da baki, yana gane abu mai kyau ko mummuna, ko da ku bai zama babban mutum wadda ya yi mafarki ya balaga ba, ko kuma mutumin da ya kai shekara 15, ko kuma mutumin da gashi ya tsiro masa a gabansa ba. Wato ko da dai bai zama baligi ba, matuƙar ya zama musulmi mai hankali mumayyizi, to shikenan in yayi itikafi Allah zai karɓa. Fala yasihu al-i'tikafu min al-kafir wal majnun. Idan da kafiri bai shiga musulunci ba, yana kafirin sai ya shiga masallaci ya ce zai lazimci masallaci ya tabbata Allah ba ruwansa da wannan bautan, ba sahihi ba ne. Dole sai yayi musulunci farko kafin a karɓi ibadarsa. Haka kuma mahaukaci, haka yaro ƙarami wadda ba mumayyizi ba. Amma balaga kam da kasancewansa namiji, wannan ba sharadi ba ne. Mace za ta iya yin itikafi, haka kuma yaron da bai balaga ba zai iya yin itikafi. Fa yasihu al-i'tikaf min ghairi al-baligh idha kana mumayyizan wa kadhalika min al-untha. Shar'i na biyu, niyya. Idan mutum zai shiga lokacin da ya sallan asuban nan, zai shiga gun da zai yi itikafin, to ana so ya shiga da niyya, saboda kuma innamal a'malu bin niyyat. Fa yanwi al-mu'takifu luzuma mu'takafi, sai ya yi niyyan cewa zai lazimci dan gurin da ya shirya cewa a wajen zai yi ta bautansa, qurbatan wa ta'abbudan lillahi azza wa jal, yana kusantan ubangijinsa, yana bauta Allah mu baye da ɗaukaka. Na gaba, an yakuna al-i'tikafu fi masjid. Ana so itikafin ya zama a masallaci ne, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi. Haka kuma an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin itikafi ne ba a cikin gidansa ya samu wani gu haka ya keɓe ta bauta ba, a'a, yakan zo masallaci ne ya fito bauta. Walam yunqal anhu annahu i'takafa fi ghairihi, ba a ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi ba a cikin masallaci ba. Don haka ana yin itikafi ne a masallaci. In kuma har mutum ya ɗiba kansa zai kwanaki da yawa, juma'a zai same shi, to ana so ya zama a masallacin ma juma'a. An yakuna almasjidu alladhi ya'takifu fihi tuqam fihi salatul jama'a, wa dhalika idha kanat muddat al-i'tikafi tatakhallaluha salatun mafruḍa wa kana al-mu'takif mimman tajibu alayhi al-jama'a. To idan mutum zai yi itikafi, ana so ya zama a masallacin da ake yin jam'i, masallacin da ake yin jam'i. Wannan kuma idan mutum ya ɗora kansa zai itikafin awa 5 ko awa 10, wato ɗan wani lokaci ƙayyadadde, sai ya zama a cikin lokacin da zai yi itikafin kuma sallan farilla kaza za ta iya riskansa, don haka ya je masallacin da ake yin sallah ta yadda zai yi sallah tare da mutanen masallacin. Haka kuma takrar khuruj al-mu'takif kulla waqt, wa hadha yunafi al-maqsud min al-i'tikaf. Ba a so wato shi mai itikafi ya ta fita masallaci. In ya zama ba a masallaci ke itikafi ba, yana itikafi ne a wani gu, to duk lokacin sallah ai zai fita daga inda yake itikafi ya tafi masallaci. To wannan kuma yawan fita a zahar, la'asar, magriba, isha, asuba, sai ya zama yana warware masa itikafinsa. Don haka in dai za a samu sallan farilla ga lokacin da mutum zai itikafi, ya ɗauka awa 10, awa 15, don haka akwai azahar cikin wani lokacin, akwai la'asar cikin wani lokacin, to dole ya tafi masallacin da jama'a take yin jam'i a cikin wannan, saboda kar lokacin sallah ya buƙaci ya fita masallacin da zai yi jam'i da mutane. Mace ingantacce na itikafinta a kowane masallaci, Sawa'un ana yin jam'i a masallacin ko ba a yi, saboda dama tana da damar ta yi sallanta ita ɗaya, kuma har ma ya fi mata. Sannan batun itikafin mace, za ta fito masallaci ta yi itikafi ne in ba wani fitina. Shi sa inda za ta samu kamar wani tanti ta kasance ciki, ya zama ba matsala, za ta iya yi. Amma inda in zai zama fitina ga mutane, ga maza can ga mata nan, sai ya zama kasuwa kasuwa, wani yana masallaci hankalinsa yana kan mace, to wannan kan ba a ce ta fito ta yi itikafi. Fa in tarattab ala zalika fitna muni'at, sai a hana ta. Wal afdal an yakuna al masjid alladhi ya'takif fihi tuqamu fihi al juma'a. Kai abin da ma aka fi so shine mutum zai yi itikafi ya tafi masallacin juma'a, sai dai ba sharadi ba ne, musamman kuma in cikin kwanakin da zai yi, zai yi na kwana 7, zai yi na kwana 11, zai yi na kwana 10, ya zama da cikin kwanakin kenan juma'a za ta riske shi. Don haka sai ta yi masallacin juma'a ta yadda ba zai fita don yin sallar juma'a ranar juma'a ba. A taƙaice zai yi abinsa a cikin masallacinsa. Sa'an nan ana so mutum ya zama ya samu at-taharatu min al-hadath al-akbar kafin ya shiga itikafi, ya zama babu janaba a jikinsa, babu jinin haila tare da ita, babu jinin haihuwa tare da wato matar da ta haihu. Saboda itikafin mutum mai janaba ko kuma itikafin mace mai haida ko itikafin mace mai jinin haihuwa bai yi ba, ba sahihi ba ne, bai inganta ba, saboda irin waɗannan ba a yarda su zauna a cikin masallaci ba. Itikafi kuma shine lazimtan wani gu a masallaci don biyayya wa Allah subhanahu wataala. To dai a taƙaice dangane da wasu daga cikin sharuɗan itikafi, wannan kenan. Sai kuma lallai duk mutumin da ya shiga itikafi akwai abubuwan da suka zama haramun a kansa. Haramun ne ya yi jima'i, saboda Allah yana cewa wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Haka abubuwan da su kai ga mutum zuwa ga jima'in, kamar sumbantar matarsa, kamar shafa jikinta, kamar rungumanta, sai ya zama duk an hana yin su saboda me? Sun shiga cikin mubashara. Kada ka rungumi matarka, kada ka sadu da ita alhali kana itikafi a cikin masallaci. To sai kuma batun fita daga masallaci. Idan zai fita daga masallaci ne saboda bi ba'di badanihi fala ba'sa bihi, kawai fitar da sashin jikinsa, yana cikin masallacin amma kansa yana waje ana tace masa kai, ba matsala. Saboda hadisin Aisha ta ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yukhriju ra'sahu min al-masjid wa huwa mu'takif fa aghsiluhu wa ana ha'id. Ya kasance yakan fito min da kansa daga masallaci yana itikafi, ni kuma sai in wanke masa kan nasa alhalin ni kuma ina haida. A wata riwaya ta ce na kasance turajjilu ra'san nabi sallallahu alaihi wasallam wa hiya haidun wa huwa mu'takifun fil masjid wa hiya fi hujratiha yunawiluha ra'sa. Hadisin shi ma Imam al-Bukhari. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan miƙo kansa sai ta tace masa kai, alhalin ita tana haida, shi kuma yana itikafi a cikin masallaci, ita kuma tana cikin ɗakinta, sai ya miƙo kan nasa haka sai ta kama ta tace masa. To amma in fitan mai itikafi da jikinsa ne gaba ɗaya, wannan malamai sun tattauna a kai kuma sun kasa fitan mai itikafi ɗin kashi uku. Idan Allah ya kawo mu darasi na gaba za mu yi bayanin wani fita ne ba makawa sai mai itikafi ya yi shi, wane ne aka hana shi. Za mu je karkasuwan fitan mai itikafi guda uku. Saboda ƙurewar lokaci a nan za mu tsaya. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ha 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 ha.